Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata, masu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Alhamis, 23 ga watan Shawwal, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 2 ga watan Mayun shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahalicin kowa da komi cikin izzar shi da buwayar shi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Wata sabuwar takaddama ta muske tsakanin gwamnatin demokaradiyyar ƙasar Benin ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriyar ƙasar Benin Patrice Talon, da kuma gungun waɗannan sojoji guda 15 da kenan suna ci gaba da yin garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar mu ta Nijar Muhammad Bazoum da iyalin shi da sauran ma'abuta demokaradiyya tun bayan kwaruwar al'amarin 26 ga watan Yulin shekara 2023 da ta gabata. Wannan takaddamar mecece? Shine buga kai ga ƙasa da gwamnatin demokaradiyyar ƙasar Benin ta yi na cewa ba za ta yarda a yi jigilar ɗanyen man ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar zuwa ƙasashen waje har sai babban dogarin kwada shugaban ƙasa da sauran kwambagani sun yarda sun buɗe iyakar ƙasarmu da jamhuriyar Benin. Wannan al'amari a iya cewa wani sabon ƙalubale ne tsakanin Cani da Patrice Talon. Shi ne masu iya magana suka ce mai abu ya rance, maras abu ya rance. Patrice Talon a iya cewa ya yi macani shigo-shigo ba zurhi, sai da ya saki wayan shiga hili, shi kuma Patrice Talon ya hiddo mai tashi. Shi dai mai an riga an bulbula, tiyuna sun cika, tankuna sun yi tab. Patrice Talon ya ce ba a dakonsu zuwa ƙasashen waje sai in an buɗe musu iyaka, saboda 'yan kasuwa tsakanin na jamhuriyar Nijar da kuma na jamhuriyar Benin suna nan suna ta ganin arka ne suna ƙarawa, kasuwanci ya taɓarɓare, jarin mutane ya salwance, wanda kuma sanannen abu ne babu ita wata gwamnati ta duniya da ta iya tsayi da ƙafafunta matsawar kasuwanci da 'yan kasuwa suna cikin mawuyacin hali. Misali mai ƙayatarwa shine an yi kukan cewa halin tagayyara da al'ummar jamhuriyar Nijar suka shiga dalilin jerin takunkumai ne da aka saka ma wannan ƙasar tamu bayan kwaruwar al'amarin 26 ga watan Yuli. To gaba ɗaya baki ɗaya sai da yawo ta buɗe takunkumi. UEMOA ta hidda takunkumi. Najeriya da Benin da sauran ƙasashe da muka yi iyaka da su sun buɗe iyakokinsu, bododi. To amma inda gizo ke saƙa, iyaka tsakaninmu da jamhuriyar Benin tana ci gaba da zama garkame ɓangaren ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Saboda ku ba komi, babban dogarin da shugaban ƙasa an ji yana kwaɗi ya a ƙilga cewa dalilinsu na ƙin buɗe boda shine ana zagaye da su, wato ƙasar Faranshi tana son ta yi musu samame, ta kawo musu hari ko ta mamaye su. A iya cewa wannan al'amari yana buƙatar a aza ayar tambaya ta hanyar cewa sojojin ƙasar Faransa da a cikin Benin, wanda ana ganin su kowace rana suna yawo cikin garin Malanville, a iya cewa wata ƙasa ta iya cilasta ma wata ƙasa ta yi abin da ranta yake so. Haka zalika a iya cewa ƙasashe irin su Chadi da adda wajen sansani guda huɗu na sojojin ƙasar Faransa, shin a shirye suke su yanke hulɗa da ƙasar Faransa domin su biya macani buƙatar shi, ko kuma a'a dan su hidda mai tsoro da fargaban cewa ƙasar Faransa na son ta mamaye shi? Har zuwa wani lokaci ne Wannan sabuwar takaddama za ta kawo ƙarshe? Kuma sa'an nan menene makomar abin a diplomasiyance da kuma ɓangaren kasuwanci da tattalin arziki? Shin Cani ya jayo da baya ya yarda ya buɗe boda domin man Jamhuriyar Nijar ya ci gaba da bulbula ya tai ƙasashen waje, ko kuma a'a, abin da ya saba za ya yi, ya yi tsayin gwaman jaki ta banjama banjam, ya nuna cewa baya buɗe boda, alamar da za ta ƙara bayyana shi ga hili cewa daman Cani da sauran kwambagani ba su damu da halin da talakawa a cikin wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar suke ciki tsawon watanni 9 har an shiga na 10? Ko kuma a'a, buɗe boda za ya yi ta bayyana cewa daman abin da ya kasu kwaɗayin mai ne? To komi take zama dai, halin da Cani da Tumba da Modu da sauran kwambagani da telekumanikin da ke sarrafa su shi ne ake ce ma gaba kura baya sayaki, ko kuma turnuƙu mugun zagi. Kowa dai ya gani marmakin abu ya sassabto ƙasa-ƙasa lokacin da ake ci an sa takunkumi, shinkafa ta yi tsada har ta kai jikka 16. To yanzu ha abin sai ƙara ta'azzara yake yi har ta kai jikka 16 da wani abu. Akwai wuraren da cikin Jamhuriyar Nijar buhun haci ya kai jikka 50 wajen Mangaize, na masara ya kai jikka 40. Wasu wuraren kuma inda abin yake da yar dama-dama, buhun haci ya kai jikka 32. To kuma tabbataccen zance, kasuwanci ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar. Matsawar abubuwa ba su gudana ƙa'in da na'in irin yadda ya kamata ta hanyar shige da ficen kayayyakin kasuwanci, musamman ma na abinci, tsakaninmu da ƙasashe irin su tarayyar Najeriya da kuma Jamhuriyar Benin, to sai dai a ci gaba da addu'a Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara kawo sauƙi. Ganin cewa damana tana tunkarar mu, mutane cikin wasu birane da ƙauyuka tuni sun fara kukan cewa an fara fama da ƙarancin abinci. Wannan al'amari yana bayyanawa ga hili ƙarara cewa hanyar da Cani da Tumba da sauran kwambagani gami da telekomanikin da ke sarrafa su suka ɗauku ba ta aihuwar ɗa da ido. Babu wani ci gaban da za a samu matsawar ba ƙarƙashin tafarkin demokaradiyya ne ba. Don wanga mataki da suka ɗauka na a ce duk wanda ya ɗime a taushe shi, a kame shi, a liƙe shi, a kai gidan kaso. Tuni dai gidajen kaso sun cika, wasu wurare ma har an ce ana fama da rashe-rashen lahiya, abin da ake kira da suna annoba. 'Yan jarida ba su da 'yancin faɗin albarkacin baki. Su 'yan kasuwa a bar zancen su, kasuwanci Allah ya ji kanshi cikin ƙasar mu ta Nijar, sai abin da Allah ya yi. 'Yan siyasa waɗanda ya kamata su hito su kare muradin demokaradiyya, su kare martabar ƙasar mu ta Nijar, sun yi shiru suna kallo, sun rungume hannuwa. Wasu ma daga cikinsu suna kwaɗin sai Cani, suna taɓawa ba don komi ba sai domin biyan muradin nasu. A iya cewa Cani tsoro ne ya sha, hirgicewa ce ya yi sakamakon matakan da yake nan yana ɗoka daga ƙasa kus na cewa yanzu abin da ya mishi saura ya shahe kashi 80 cikin 100 na sojojin da ke da kwai cikin kwada shugaban ƙasa, waɗanda ake kira da suna GP, ya sayo mutanen da a 'yan asalin garin Hulinge. Wagga ta hidda Cani, anya ba a kamo hanya ta nuna wariyar al'umma cikin ƙasar mu ta Nijar? Ina maganar da Cani ya yi ta zargin zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da gwamnatin shi na cewa suna yin abin da ake ce ma nepotism, parents amis et connaissances? Tarihi baya ƙarya. In mutum ya ce ya iya haɗe gatari, masu iya magana suka ce riƙe mai bota. Kullum muna kwaɗi muna karawa, mulkin kama karya baya da tabbas, a kowane lokaci komi na iya faruwa. Shin a iya cewa duka illahirin jami'an tsaro FDS kinmu suna jin daɗin wannan karan aiki da Cani da telekomankin da ke sarrafa shi suke nan suna yi ta hanyar zub da mutunci da kimar wannan ƙasa tamu mai albarka? Shin Talon ya ci nasara ta hanyar 'yanto 'yan kasuwar ƙasarmu ta Nijar daga wannan ƙangi da ƙasarmu ta shiga, wanda shi a sanadiyar dagulewar al'amura, kasuwanci ya taɓarɓare? Lokaci babban alkali ne. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.